Ma'i innama yakunu fi inzalil mani. To amma hadisin Abu Huraira wanda za mu cimma cikin wannan babin, shi ko sai ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jalasa baina shu'biha al-arba'a summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Wato idza jalasa baina shu'biha al-arba'a, idan mutum ya zauna tsakanin gaɓoɓin mace guda huɗu, summa jahadaha, sannan ya wahal da ita, faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba. Kenan nan mi wannan manzon Allah yake magana? Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna idan mutum ya yi saduwar aure da iyali, ko da ba a yi inzali ba, wanka yana wajaba. To wanda bai sani ba kuma zai ce to ai hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abu Huraira sun ci karo da juna. Sai a ce a an samu annasikh wal mansukh, hadisin Abu Huraira ya shafe hadisin Abu Sa'id al-Khudri. In mun ka je za mu yi bayani akai. Muna ida babin gama Bello. To tun da yau mun ka dawo, sai mu ɗan takaita nan, sai in ɗan ja hankalinmu da abin da yake faruwa a taƙaice, amma dai in Allah ya so bayanai za su biyo baya. Kuna fahimta? Me ke faruwa shine zalunci da ake son awa wannan ƙasa. Kun san na daɗe ina faɗin cewa akwai 'yan siyasa da suke son sai sun wasu Bello Turji mahita, sai sun wasu Ado Aleru mahita, sai sun wasu Dogo Gyaɗe mahita. Ta bayyana ko bata bayyana ba? Ta bayyana ko bata bayyana ba? To ya kamata ku sani cewa mu sa waɗannan mutanen cikin addu'a. Duk wanda ka son sai an wasu Bello Turji mahita, muna roƙon Allah shi kama shi tunnan duniya ya gwada mu mutane shi. Muna roƙon Allah ya isan mu daga duk wanda ka son sai yawa 'yan ta'adda mahita. Ya ku al'umma, ya kamata ku sani maganar sulhu da ake magana arewacin Najeriya ƙarya ce, yaudara ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba asaran mumini so biyu a cikin rame guda. Ba asaran mumini so biyu a cikin rame guda. An yi sulhu ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, dukkaninsu suna walwalewa. Kuma waɗannan manyan 'yan ta'adda, Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gyaɗe, waɗannan ba waɗanda ake son awa mahita kamar su. Kuma kowanensu yana da runduna ƙarƙashi ne sama da mutum 500, kowane riƙe da AK-47. Wai ka ce za ka yi sulhu da su, kuma wai ka ba su su koma da bindigogin su daji. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku ɗauki misali da Ado Aleru, haka wasu 'yan siyasa sun kai ruha-ruha, sun ka naɗa mai sarauta, duk duniya ta gani, sun ka kare wannan da cewa ai sulhu na aka son a yi da shi don ya bar kashin mutane. Bayan duk an kare wannan, ya ɗauki bindigogi ne da yara ne sun ka koma daji, ya ci gaba da kashe mutane. Shekarar da ta wuce aka koma kirawo shi, aka zo da shi cikin Katsina, ya zo da 'yan ta'adda sama da mutum 300, kowane ɗauki da AK-47 rataye. An ka zo an ka zauna tare da rundunar sojojin Najeriya, sun ka faɗi ko da ofis ɗin wa suke, an ka yi zama da shi da cewa an yi sulhu, an ka ƙare haka, sun ka rataye bindigoginsu sun hakoma daji. Yanzu sai gashi satin da ya wuce wai an koma dawo mana da Ado Aleru. Don Allah, waɗannan mutane sun rena mutanen arewa ko ba su rena ba? Wai sai gashi an sake dawowa da shi tare da 'yan ta'adda rataye da bindigoginsu, wai suna gaisawa da sojojin Najeriya, wai mai gida, mai gida. Soja na gani bai da abin da zai, saboda manyan banza sun ba su mahuka. Kai, abin da ya kamata ku sani, wasu sun ka samu mukami cikin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, tunda suna hilla ne wasu yadda a yaƙi hillani ba. To tunda ba ku son a yaƙe su, ku faɗa musu su bar kashin 'yan uwanmu. Shi yasa nika cewa wallahi duk wanda a arewacin Najeriya bindiga ta mota muhimmanci gare. Shi yasa kun ga wasu gwamnoni kamar gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara, gwamnan Sokoto sun ja daga, sun ce ba su yarda da sulhu ba. Ƙarshe an ka zo an ka ci su da barazana. Don haka shi gwamnan Katsina an ci shi da, shi ma gwamnan Sokoto an ci shi da barazana. To wallahi insha Allahu, insha Allahu Allah yana tare da talaka. Insha Allahu Allah yana tare da talaka. Babu lokaci da na bijiro muku da abubuwa waɗanda annan dunkule turuzan birni suna nan, wallahi suna wa turuzan daji aiki, sai sun yi musu mahita, kuma da ikon Allah da izinin Allah ba za su yi nasara ba. Mu abin da mun ka ce, in sulhu za a yi da gaske, ɗan ta'adda ya taho, mutum nawa a gare ka? Ya ce misali yana da mutum 200 ko mutum 300, su zo da bindigoginsu, a zauna a yi magana, su ba da bindigoginsu, gwamnati ta gina wani kam da za a tara waɗannan 'yan ta'adda, a haɗa su da malamai su rinka tattaunawa da su, suna goge musu wancan tunani da a gare su. Amma ka tara ɗan ta'adda sama da 200 riƙe da makami, wai ka yi magana iska da shi, ka sake bari ne ya koma daji, ka faɗa min mai kama mutum ya riƙe shi ya ce a ba da naira miliyan 50, wai ka kire shi ka ce mai ya bar wannan abin amma ya riƙe bindiga ta daji. Don Allah, ka ci amanar mutane ko baka ci amanar mutane ba? To yaudara ta. Kuma wallahi 'yan siyasa su ka sponsorin ɗan harkar sulhu da kun ka gani. Su sun sani, su waɗanda a jagororin waɗanda annan suna kulle-kulle ƙarƙashin ƙasa, su sun san, Murtala Bello ya sani. Amma abinda muka cewa, muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu cikin zaluntar muna roƙon Allah ya kare shi. Duk wanda adda hannu wurin zaluntar muna roƙon Allah ya kare shi. Ni na san cewa mai hankali dai ba zai zo ma mutanen Katsina ko Mutanen Zamfara ko mutanen gabacin Sokoto ba da cewa wai ya zaɓan musu Bola Tinubu, in ya dawo zai gyara. A'a, in ma za a kawo tallace, to ku so musu hullar kwano. Don ko ma mutanen gabacin Sokoto tallar Bola Tinubu, ba abin da ka hana su bashi kashi. Ku bari in baku misali. Cikin wannan satin da ake magana, Bello Turji ya ɗau sama da mutum 100 jihar Sokoto. Wannan satin da ake magana, Bello Turji ya ɗau sama da mutum 100 jihar Sokoto. Kuma ho abin da nika yi muku magana ba hoton tasiri local government ba, maganar da nika yi muku local government guda ta Sabon Birni, sama da mutum 100 a hannun Bello Turji. Garin Katsira, Bello Turji haka ya zo ya kwashe mutum sama da 10 ya riƙe su hannu nai. Garin Ɗankware ya kwashe mutum sama da 10 ya riƙe su ga hannu nai. Garin Sulmawa haka ya kwashe mutum sama da 10 ya riƙe su ga hannu nai. Kun san abin mamaki? Abin mamaki, ranar Attanin, wannan attanin da ta wuce, ya zo garin da ake kira Kibar Ruwa. Kun san abin da ya yi? Ya tattara mutum 25 ya kwashe ya tafi da su. An ka waye gari ranar Talata, ranar Laraba, wato abin akwai ban takaici, akwai bakin ciki. Kuna fahimta? Wallahi akwai ban takaici, akwai bakin ciki. Ranar Laraba ya tafi garin Abara. Kun san abin da ya garin Abara? Ƴan matan amarya ya kwashe su 19. Ƴan matan amarya su 19 ya kwashe ya wuce da su. Amma kun san abin mamaki? Kun san abin mamaki? Ana nan gidajen rediyo suna ta suratan banza, suna ta ɗumumuwa. Abin da ya kamata ku sani, wallahi waɗannan 'yan ta'adda ba yadda za a yi mu zauna lahiya da su. Abin da azzaman mu lahiya da su shine gwamnati ta hito ta yaƙe su. In gwamnati ba ta yaƙin su, wallahi kowa ya sai bindiga. Jami'an tsaro wallahi suna ƙoƙari, suna iya wayan su. In an kashe jami'in tsaro, ba wani tallahi da gwamnatin tarayya kai mai ko gwamnatin jiha. Yanzu tsakaninku da Allah, waƙa ganin wa da Bello Turji yawa mota Sabon Birni da mutane ciki a ƙone su suna ci da wuta? Akwai matar da lokacin an haƙo ne tare da 'ya'yanta, an ka samu bata ida mutuwa ba, an ka hito da ita cikin motar. Lokacin gwamnatin Tambuwal an kawo ta asibiti, gwamnati ma ta kasa ɗaukar nauyin ta asibiti, ƙarshe matan nan ta mutu. Yanzu ɗan waggajibi gwamnan Sokoto na nuna mai 'yan ta'adda, ya ce na yi magana da su amma na ba su da bindigogin su, a zauna lahiya. Ka faɗa min yadda za a yi a zauna lahiya. Saboda haka mu abin da muka kira gwamnatin tarayya, ku ji tsoron Allah. Waɗannan da ka ce muku ai waɗannan 'yan ta'adda, wai hosun aka yi a nuna waɗanda a tsakanin 'yan ta'adda, wai faɗa na tsakanin Fulani da makiyaya. Wallahi duk wanda ya ce ma faɗa ne tsakanin Fulani da makiyaya, ka faɗi cewa maƙaryaci na. Su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide, dama 'yan ta'adda na, ɓarayin shanu na, dan nan sun ka juya sun ka zama ɓarayin mutane. Amma yanzu abin da ake nunawa wai a'a faɗa na tsakanin, to ku faɗa muna da waɗanne manoma su Bello Turji ka faɗa. Shugabanni na Miyetti Allah guda nawa sun haka kashe? Ba wani bahilla ce da zai zauna da nagge 100 sai wace sun zo sun kashe shi. Duk inda ba su barin bahilla ce, ba su barin bahaushe, amma ga ana ta ruha ruha, ana ta mi, ana ta ƙoƙarin sai an yi musu mahita. Ya Allah, muna roƙonka, in gwamnatin tarayya na da nuhin ta yaƙi waɗannan mutane, Allah ya taimake ta. Ya Allah, in suna da nuhin su kawo ƙarshen su, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su da nuhin su yaƙe su, sun su kai su yi musu mahita, ya Allah, muna roƙonka kakka kai muna su ko 12 na rana. Kai ka ƙwace mulki, Allah ka ƙwace mulki gare su. Allah, hanyar da ka san tafi sauƙi ga 'yan Najeriya ita za ta zama mahita, Allah ka kawo ta. Mu hanan Sakkwato, duk wanga bala'in da nika yi muku magana na su Bello Turji fa, akwai Hulakurawa suna nan Tangaza, suna nan Gudu, suna nan zaman su, suna nan Balle. Wallahi garuruwan Tangaza jami'an tsaro sun sani, wanda bai sani ba ya tambaye ni in yi mai bayani. Ƙauyukan Tangaza wallahi sama da ƙauye 30 Lakurawa suna nan. Duk wanda a jami'in tsaro kuma ya sani suna da, don mu muna faɗa ma jami'an tsaro sun san suna nan. Kuma makaman Lakurawa sun hina su Bello Turji, makaman Lakurawa da ƙasashen waje suka hitowa da su. Don Allah ba ku mamaki wai sai a ce wai an shirya za a to mu muna son mu ga kun zauna da 'yan ta'adda. Mutanen Zamfara, duk wanda kun ka gani in dai dan ta'adda na, kun ga Bello Turji, wallahi ku halbe shi. Mutanen Katsina, duk wanda kun ha gani in kun san dan ta'adda na, ku halbe shi. Mutanen gabacin Sokoto, duk wanda kun ha gani in dai dan ta'adda na, wallahi ku halbe shi. Wanda ya ce a'a ba zaman lahiya na, ku bari sai an ɗau uwa ce an yi raping ɗinta an halbe ta, sannan mu jiya in zaman lahiya ya kasu. Wallahi ba mai zuwa ya kwankwasa ma gida ya kama uwarka ya yi raping ɗinta ya bidiyo ya tura ma duniya ya ce sai an bashi miliyan kaza ka ba da kuɗin kuma ya kashe ta. Wai wani ɗan siyasa ya kire shi ya ce mai wai taho, mu abin da muka so a zauna lahiya, amma ka wai ya koma da makami ne. Don Allah sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Yanzu ku ɗauki misali sarkin Gobir Ɗanai tare an haka masu, ya ga waɗanda sun haka ma sarkin Gobir, ya ga wanda an haka shi uba ne kashin walakanci. Yanzu jibi wani na kawo 'yan ta'addar da sun haka shi sarkin Gobir, ya ce ma wai ɗan ɗan sarkin Gobir wai ya yahe musu su koma daji. Tsakaninku da Allah, an shirya gaskiya? Saboda haka mu abin da muka kira ga gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah. Cewa dai wannan rayuwa mai karewa ta, in gwamna kake, wallahi an yi gwamnoni gabaninka. In shugaban ƙasa haka, an yi shugabannin ƙasashe gabaninka. Muna roƙon Allah, turuzan birni duk inda suke, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda ya kawo ma gwamnatin Sokoto matsala, waɗannan turuzan birni da sun kai amfani da gwamnatin Tambuwal, suna ha sun ka riƙe sun ka koma shigewa cikin gwamnatin Sokoto. Na faɗa muku, wallahi in ba ganin sun kai an hi ƙarfin su ba su bari a kama su Bello Turji, saboda da an kama su Bello Turji asirin su zai tonu. Na faɗa muku, akwai su Sokoto, akwai su Zamfara, akwai su Katsina. Amma abin da zai ba ku mamaki, sai an ka samu wani makirin ɗan siyasa Zamfara ya tabbata wani makirin ɗan siyasa Bauchi, sun ka samu gwamnan Sokoto. Kun san buƙatar da aka gare su? Suna son don Allah ya taimaka musu ya ɗaukan ma Murtala Bello mataki. Kuna fahimta? Shi ɗan siyasan na Zamfara me yake son a kawo mai agaji? Me yake son a taimake shi? Shi ɗan siyasar Zamfara yana ganin cewa in dai Murtala Bello na sheɗa, to siyasa ce za ta samu matsala. Shi ko na Bauchi, mi an matsala te? Yana ganin Murtala Bello zai kawo ma Bola Tinubu matsala, saboda ya san wanda Murtala Bello ya yaƙi takarar Atiku Abubakar. Duk arewacin Najeriya akwai wanda ya yaƙi takarar Atiku Abubakar irin Murtala Bello? To suna ganin wannan gobara za ta je su, shi na sun ka kai kuka, ba su san sun kai kuka duk an haɗe tare, an mutu tare, an haɗe tare ba. Shi na shi ma ya ce to ni ma wallahi mararraba ni ka biɗa da shi. Kuna fahimta? Don haka mu abin da muka roƙo, ya Allah ka yi ma mutanen arewa mahita. Ya Allah ka yi ma mutanen arewa mahita. Wannan makaranta ta Malam Musa Ayuba Luko, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka. Muna roƙon Allah ya kare ta daga makircin masu makirci, da sharrin masu sharri, da makidan masu makida. Duk wanda ya kullu makirci, Allah ka mai san mai makirci ne. Don haka abin da muka cewa, duk wanda adda wani makirci ya kullo. Wallahi duk abin da suka kullawa sun kulla, sun ka bar Mallam Musa kyam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.